على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Lahadi, 15 ga watan uku, miladi na 2026, karatu na 29.
آمين.
Muna cikin ismi na biyu, babi na farko, fasali na takwas, ƙarshensa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومما يذكرونه قصة إبليس.
Yana daga abin da masu ganin cewa isma ga mala'iku ba lazima ba ce, labarin Iblis.
وأنه كان من الملائكة.
Da kuma cewa da aka yi aida shi Iblis yana daga jinsin mala'iku ne.
ورئيسا فيهم.
Shugaba ne ma a cikin mala'ikun a wani faɗin.
ومن خزان الجنة إلى آخر ما هكوه.
Amma ce yana daga masu tsaron aljanna a da, ai zuwa ƙarshen abin da suka hakaitar.
وأنه استثناه من الملائكة بقوله.
Kuma ai gashi a cikin aya ma Ubangiji tabaraka ta'ala daga mala'iku Allah ya togato shi, inda Allah yake cewa:
فسجدوا إلا إبليس.
Ubangiji ya ce mala'iku baki ɗaya suka yi sajjada in ban da Iblisu. Wato suke cewa ai zahirin aya yana nuna ashe shi ma daga mala'ikun yake. Dukkansu sun yi sujjada sai shi ne ya ƙi.
وهذا أيضا لم يتفق عليه.
To duk wannan abu da suka ambata shi ma ba a gama a kansa ba.
بل الأكثر ينفقون ذلك.
Yanfuna.
ينفون ذلك.
Bari mafi yawan malamai suna kore wannan.
وأنه أبو الجن.
Suna cewa ba daga mala'iku yake ba, irin yadda sayyidina Adam yake uban dukkan wannan jinsi na bil adama, to shi kuma Iblis shine uban aljanu.
وهو قول أبو الحسن وقتادة وابن زيد.
Wannan shine faɗin mallan Abul Hasani da Qatadatu da kuma Ibnu Zaid.
وقال شهر بن الحوشب.
Shahru ɗan Haushabu ya faɗa:
كان من الجن الذين طردهم الملائكة في الأرض.
Shi shaiɗan yana daga aljanun da mala'iku suka kore su daga bayan ƙasa.
حين أفسدوا.
Yayin da suka yi ɓarna a cikinta.
واستثناء من غير الجنس.
A yi togaciya kuma ba daga jinsi ba, jinsi guda ba, abu ne wanda yake mai yaɗuwa a harshen Larabci.
سائغ.
Abu ne mai yiwuwa.
وقد قال الله تعالى.
Haƙiƙa Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
ما لهم به من علم إلا اتباع الظن.
Ba wani ilimi gare su sai bin zato. To kaga zato ko ba daga ilimi yake ba, amma gashi an togato shi daga ilimin.
ومما رووه في الأخبار.
Yana daga abin da suka rawaito shi na daga labarai.
أن خلقا من الملائكة.
Cewa wasu halitta daga mala'iku sun saɓa Allah.
عصوا الله. وحرقوا.
Sai Ubangiji ya ƙone su.
وأمروا أن يسجدوا لآدم.
Aka umarce su sujjada ga Annabi Adamu.
فأبوا.
Wai suka ƙi.
وحرقوا.
Su ma sai Allah ya sake ƙone su.
ثم آخرون كذلك.
Sannan ya sake halittar wasu mala'ikun kamar haka.
حتى سجدوا له.
Har sai da aka zo kan waɗanda suka yi sujjadar ga Annabi Adamu.
من ذكر الله.
Eh, waɗanda Allah ya ambata.
إلا إبليس.
A su ɗin kuma sai zama to Iblis shine kaɗai bai yi ba.
في أخبار لا أصل لها.
Wannan maganganu sun zo a cikin labarai rututu waɗanda ba su da tushe.
نعم، تردها صحاح الأخبار.
Labarai ko hadisai ingantattu suna kore ta.
فلا يشتغل بها.
Naka ba za a shagala da waɗannan tatsuniyoyi ba.
والله أعلم.
Amma Allah shi ne masani.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
فيما يخصهم في الأمور الدنيوية.
A cikin abin da yake ɓanci su mala'iku, wato annabawa, mun fita daga wancan babi ko fasali. Mun shigo babi na biyu, za a ci gaba dai da maganar annabawa. Shi kuma wannan babi zai mana bayani ne akan al'amura na ‘yan adamtaka, me hukuncinsu a haƙƙin annabawan Allah. Wani abu ne zai yi a haƙƙin annabawa na daga irin abin da yake yiwuwa ga dukkan ɗan adam, wani abu ne kuma wanda yana yiwuwa yana faruwa ga sauran ‘yan adam, amma su annabawa ba zai yiwu ya faru gare su ba.
نعم.
Shine bayanan da za a yi ana.
وما يطرأ عليهم من الأوارد البشرية.
Da abin da yake tsira gare su na daga al'amura masu bujirowa na daga halittar ɗan adam.
قد قدمنا أنه صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والرسل من البشر.
Hakika mun gabatar da bayanin cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama da sauran rundunarsa ta annaba da manzanni daga jinsinmu ne na ‘yan adam. Ba mala'iku suke ba, ba aljanu suke ba, ‘yan adam Allah ya wasu.
وأن جسمه.
Mun yi bayanin cewa gangar jikin ma'aikin Allah da zahirinsa
وظاهره خالص للبشر.
tsantsantacce ne ga halittar ‘yan adam.
يجوز عليه من الآفات.
Irin abin da yake iya yiwuwa ga jikin ɗan adam na ga cututtuka, to zai iya yiwuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والتغييرات.
Da abubuwa na jirkice-jirkice da suke faruwa ga halittar ɗan adam, to duk za su iya faruwa ga ma'aikin Allah.
والآلام. صلى الله عليه وسلم. والآلام.
Da nau'o'in raɗaɗi iri-iri, irin yadda sauran 'yan adam suke jin raɗaɗi, to shi ma ma'aikin Allah zai iya ji.
والأسقام.
Da rashe-rashen lafiya, irin yadda sauran bil'adam muke rashin lafiya, to shugaba zai iya rashin lafiya.
وتجرع كأس الحمام.
Haka na kwankwaɗar gidauniyar mutuwa, irin yadda Allah ya tabbatar da wannan a haƙƙin dukkan 'yan adam, to haka abin yake a haƙƙin shugaba.
ما يجوز على البشر.
Abin da duk yake iya faruwa a waɗannan al'amura ga sauran 'yan adam, to su ma annabawa kuma a sahun gaba shi shugaban yakan iya faruwa gare shi.
وهذا كله ليس بنقصية.
Bina qisatin, dukkan wannan ba abu ne na tawaya ba.
نعم.
In an ce yau annabin Allah, Allah ya masa wafati, ya rasu, babu wata matsala a ciki. Irin yadda ya zo gidan, to kuma haka ya tafi, kuma haka Allah ya rubuta gidan, ba matabbaci ba ne. In an ce wannan annabi ya yi rashin lafiya, ya game da cuta iri kaza, duk babu wani aibi a ciki, ba wata matsala, ‘yan adam ne. Illa akwai nau'o'in cututtuka waɗanda ake kore su a haƙƙin annaba. Duk nau'in cutar da zai sa mutane su dinga yin baya-baya da shi ko su yi ƙyanƙyaminsa, to Allah ba zai jarabce shi da irin wannan ba. Annaba Allah ba ya sa musu irin wannan. Saboda aikinsu gogayya da bayi, kiran bayi zuwa ga mahaliccinsu. To don haka ba zai kuma sa musu abin da zai kore bayin gabaransu ba. Amin.
لأن الشيء إنما يسمى ناقصا بالإضافة إلى ما هو أتم منه.
Saboda abu ana kiransa tawayayye ne idan akwai wani abin da in an raba shi zuwa gare shi za a ga ya fi shi cika.
وأكمل من نوعه.
Eh, za a ga shi ne mafi kamala daga nau'insa.
وقد كتب الله تعالى على آل هذه الدار.
Ubangiji ko tabaraka ta'ala ya rubuta wa ma'abota wannan gida na duniya.
فيها يحيون وفيها يموتون ومنها يخرجون.
Cewa a ciki za mu rayu kuma a ciki za mu mutu, kuma in an tashi alƙiyama daga wannan gida na duniya za a tashe mu a fito da mu.
الله. وخلق جميع البشر.
Ubangiji ya halicci baki ɗayan 'yan adam.
بمجردة الغير.
A bisa matattakalan nan na jirkice-jirkice.
فقد مرض صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi rashin lafiya.
واشتكى.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya yi fama da rashin lafiya.
وأصابه الحر.
Ma'aikin Allah ya ji tsananin zafi na yanayi.
والقر.
Tsananin sanyi ya riski ma'aikin Allah.
وأدركه الجوع.
Yunwa ta riski ma'aikin Allah.
والعطش.
Ƙishirwa ma ta riski ma'aikin Allah.
ولحقه الغضب.
Haka na fushi ya riski ma'aikin Allah.
نعم. والضجر.
Da ƙosawa.
وناله الإعياء.
Gajiyawa da siƙewa sun taɓa samunsa.
والتعب.
Shine wahala.
نعم. ومسه الضعف.
Kuma rauni ya shafe shi a ƙarshen rayuwa tasa.
والكبر.
Da girma na shekaru.
وسقط.
An taɓa samun wata rana da ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya zama ya auko daga kan doki.
فجشح شقه.
Aka kirmi tsagin jikinsa, rabin jikinsa.
وشجه الكفار.
Rana ta yaƙi ta taɓa ɓaci, ya zama kafirai har sai da suka yi rotsi a fuskar ma'aikin Allah. Wato suka fasa fuskar ta ma'aikin Allah ya zama ta dinga kwararar da jini.
وكسروا رباعيته.
Raba'iyatahu, a wannan daga da ta ɓaci har haƙorin gaba na ma'aikin Allah suka karya.
وسقي السم.
Ma'aikin Allah a rayuwarsa an taɓa shayar da shi guba.
وسحر.
An taɓa yi masa sihiri.
نعم. وتداوى.
Ma'aikin Allah ya nemi magani daga rashin lafiya.
وهتجم.
Ma'aikin Allah ya yi ƙaho saboda ƙoƙarin inganta lafiyarsa.
وتنشر.
Ya yi tawaida sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
وتأوذ.
Ma'aikin Allah ya yi addu'o'i na neman kariya daga Allah da neman tsari daga gare shi.
ثم قضى نهبه.
Sannan ma'aikin Allah ya ƙare rayuwa tasa.
وتوفي صلى الله عليه وسلم.
Ya yi wafati, ya bar wannan sarari.
ولحق بالرفيق الأعلى.
Ya risku da rinduna mafi ɗaukaka ta fadar Allah maɗaukakiya.
وتخلص من دار الامتحان.
Ya huta daga tsanani da ƙuntace-ƙuntace na wannan gida na jarrabe-jarrabe da musibu.
وهذه سمات البشر.
Dukkan waɗannan abubuwa da aka jeranto kamanni ne na 'yan adam.
التي لا محيص عنها.
Waɗanda Ubangiji ya rubuta cewa babu makarɗaɗa ga barinta.
وأصاب غيره من الأنبياء.
Waninsa na daga annabawa ma huwa azam minha, abin da yafi wannan ya same su.
وقتلوا قتلا.
Akwai daga annabawan da Ubangiji ya ƙaddara musu aka kashe su.
ورموا في النار.
Akwai waɗanda ba ma wato kisa aka yi musu na al'ada ba, kisa aka yi musu na baƙin rashin imani, babbake su aka yi aka ƙone su da rai daga annabawan.
لا إله إلا الله. ونشروا بالمناشير.
Akwai daga annabawan waɗanda zarto aka sa aka tsarge su daga saman su har ƙasa.
الله. ومنهم من وافاه الله ذلك في بعض الأوقات.
Man waqahu, akwai daga gare su wanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya kare shi wancananka a shashin lokuta.
ومنهم من عصمه كما عصم.
Akwai kuma wanda Allah ya kare shi a baki ɗayan rayuwarsa daga irin wannan, irin yanda a bayan nan Allah ya kare annabinmu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam daga sharrin mutane.
من الناس. فإن لم يكفي نبينا ربه.
Idan Ubangijinmu tabaraka ta'ala bai isar wa annabinmu ba sallallahu alaihi wa sallama
يد ابن قمته يوم أحد.
Ya dabni gami'ata, hannun wani tantiri da ake kira Ibnu Qami'a.
نعم. نعم. يوم أحد.
A daga Uhudu.
ولا حجبه عن عيون إداه عند دعوته أهل الطائف.
Bai sha makance shi gabarin idanun magautansa ba lokacin da ya je yana kiransu zuwa ga musulunci, kamar yadda ya faru a Ɗa'if.
نعم. فلقد أخذ على عيون قريش عند خروجه إلى ثور.
Har suka irin aika aikar da suka yi a haƙƙin ma'aikin Allah. To ai Ubangiji tabaraka ta'ala ya kame idanuwan Quraishu a daren da suka zo suna nufin su yi masa kisan kwab ɗaya, su yi taron dangi gaba ɗayan su kashe shi. To ai Allah ya kame idanuwansu gabaransa a wannan dare.
وأمسك عنه سيف غورث.
Kuma in ba a kare shi daga izaya ta Ibnu Qami'ata ba, to Ubangiji ai ya kare shi daga sharrin Gaurasu dan Haris.
وهجر أبا جهل أبي جهل.
Kuma Ubangiji tabarak ta'ala ya kame dutsen Abu Jahal gabaran ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
وفرس
Lokacin da ya tattago ya zo, ma'aikin Allah ya sujjada, ya nufin ya sake shi akan manzon Allah, ya rotsi akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Ubangiji ya liƙe dutsen da ya cicciko din, ya gaggabo din, sai ya liƙe a hannunsa.
وفرس سراقة.
Haka na Ubangiji tabaraka ta'ala ya kame shugaba sharrin dokin Suraka lokacin da ya yi zafi akan ma'aikin Allah.
ولئن لم يكفه من سحر بني الأعصم.
Idan Ubangiji tabaraka ta'ala bai kare shi daga sihirin Labid ɗan La'asamu ba, ba Yahudi,
فلقد وقاه ما هو أعظم من سم اليهودية.
To haƙiƙa Ubangiji ya kare shi mafi sharri daga wancan sharri na Labidu, wanda shine guba ko dafi da Bayahudiya ta saka a abincin da ta kawo ma'aikin Allah.
وهكذا سائر أنبيائه.
Wannan haka suke waɗannan miyagu. Tunda Allah ya yi su, Allah bai taɓa halittar miyagu ba a bayi irin Yahudawa. Yanzu waɗannan annabawan duk da ake faɗa, waɗanda aka babbake da wuta, da waɗanda aka tsarge da zarto, da waɗanda aka narka darma aka tsoma su a ciki ta sandare da su, duk Yahudu ne fa.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله.
Yahudu ne fa masu wannan aiki.
أي. سبحان الله.
Da haka musulmin da yake ganin Yahudu abin ɗaukaka ne, ai tur da wannan musulmi.
Ai lallai.
Yadda suka kashe nasu annabawan, iyayen da za su yi namu shugabanci ma su kashe shi, bayan da ba su yi ba.
Hasbunallah.
Allah ne ya kare shi, Allah ne ya kiyaye shi. Sun zo a aikace su kashe shi, Allah ya kare shi. Sun biyo sun haɗa kai da mushrikai su taimaki rundunar mushrikai saboda su yi galaba akan rundunar ma'aikin Allah, su murƙushe ma'aikin Allah da tasa tawagar, nan ma Allah ya kare. Sun yi masa sihiri, nan ma Allah ya lalata shi. Sun sa masa guba a cikin abinci, Allah ya kare shi. Wannan su ne wani musulmi har yake ganin akwai wani abin ya ɗaukaka a tare da su.
Ina.
Ai babu mai daukakar Yahudu sai ba Yahudi irinsu. Duk musulmi ko harshen mutum zai narke saboda faɗin la ilaha illallah, wallahi in yaje ya gama kai da Yahuda ba musulmi yake ba, Yahudi ne.
Lallai.
Bayan da za a yi mai la ilaha illallah ta gaskiya ta Allah ta annabi ya haɗe kansa da ba Yahudi, ba zai yiwu ba. Da ta ji danna ashaddan nasi adawatan lilladina amanu Yahuda, da rantsuwa haka Allah ya faɗa. Ba mu da maƙiya irinsu, ba mu da abokan gaba irinsu. Ai yau ba a ce wai da wani musulmi ma Yahudu suke faɗa ko suke yaƙi ba, ai ko da wani kafirin ne suke, ai wani kafircin gara shi akan wani. Idan aka fece daga da ba Yahude da ba maguje, ya kamata musulmi ya zama a bayan ba maguje, saboda gara ba maguje akan ba Yahude. Kirista ne ba za ka ce haka ba. In ga Kirista ga ba maguje, to sai ka zama tare da Kirista. Mun fi kusa zuwa gare su, sun fi kusa zuwa gare mu. Amma Yahudu a'a.
Allah tsare mu, Allah kiyashe mu. Amma sadaka Rasulullahi dama ya labarta. San dai bayanin ya fallasa ya ban kada ta Zulkhuwaisira za a kashe shi, ce a'a, ya ce ai akwai abin da Allah ya shirya, ce lokacinsa bai yi ba, ce daga tsatsan wannan ya nuna Zulkhuwaisira, ce za a samu mutane ashararai da za su fito su birkita addini, ga irin kamanninsu, ga irin sufofinsu, ga irin ta'asar da za su yi. Za su zo su dinga karkashe musulmi su bar kafirai. Za su dinga gwalangwaso a cikin sallah, in kalli yadda suke ta sallah sai ku rena taku, ku rena ta iyayenku da kakanninku. Za su dinga feleƙe da zaƙin murya wajen karatun Alƙur'ani, wannan in kuka ji irin yadda suke rangada karatun Alƙur'ani ku sai ku rena naku da kuke karantawa. Amma ma'aikin Allah ya fallashe su ya ce to duk zaƙin muryar da za su yi muku na karatun Alƙur'ani, iyakacin ƙur'anin nasu iya harshen su. Manzon Allah ya ce maƙogwaron su ma bai ƙetare bare ya tsirga a zukatansu. Ƙur'anin su akan harshe kurin yake, maƙogwaro ma bai wuce ba bare ya tabbata a zuciya. Ya faɗa ya ce rundunarsu ta ƙarshe da za ta bayyana za su yi zamani, za su yi yayi, Allah ya murƙushe su, su sake farfaɗowa, Ubangiji ya sake murƙushe su. Baki Allah ya faɗa za a yi su, za su yi yayi wajen sau 20 a cikin al'ummarsa. Baki Allah ya ce na ƙarshensu su ne za su bayyana tare da Dujal, su ne za su zama a cikin rundunar Dujal, za su dafa wa Dujal, za su taimaki Dujal. Ban gaya muku dama wannan yaƙin da ake na Dujal ne ba? Ba gashin ba? Sun tsallake abin da manzon Allah ya faɗa? Ba gashi ba, ga rundunar ƙarara. Wallahi ba musulmi ba mumine ba, kafirai ma na duniya masu wani nasibi na ‘yan adantaka a cikin ransu wallahi ba sa tare da Yahudu, tare da rundunar musulmi suke. A Amerika, a Germany, a Ingila, a Faransa, a Italy, a Greek, a Latin America, a Asiya, duk faɗin duniya wallahi inda duk bil adama yake lafiyayye baya tare da Yahudu. Sannan wani ya ƙarya musulunci ya ce shi yana tare da su. Ai sadaka Rasulullahi ya ce rundunarsu ta ƙarshe da za ta bayyana za ta zama a tare da Dujal. Sadaka Rasulullahi. Wannan ita ce ƙaddararsu, da haka ba za su tsallake wannan ƙaddarar ba. Allah kiyashe mu, Allah tsare mu. Amin. Allah ka taimaki wannan runduna ta Mahadi. Allah ka rizba rundunar Dujal. Allah ka nuna mana ƙarshen su alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A ci gaba dai da addu'a, a zage dantse, Musamman waɗannan kwanakin da muke ciki masu ƙima, masu haske, masu daraja, masu alƙadari a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala.
Insha Allah. Na'am.
Mi kyakkyawar ribatar waɗannan kwanakin da suka rage mana wajen duƙufa a ƙofar Ubangiji, kai kuka, mi ta kururuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Allah ya sa wannan yaƙi ya zama shine sababin share hawayen al'ummar musulmi daga balahirar Yahudawa da aka yi shekara da shekaru ana ɗanɗana a bayan ƙasar nan.
Amin.
Allah sa ƙarshen Yahudawan nan ne ya zo a zamanin nan namu.
Amin.
Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Amin.
وهكذا سائر الأنبياء.
To haka na lamarin yake a haƙƙin sauran annabawa.
مبتلا ومعافا.
Akwai ba kuma akwai ba, dukkaninsu wani lokacin Allah ya jarrabe su da irin jarrabar da zai jarrabe su da ita, wani yayin kuma ya zama Ubangiji ya kuɓutar da su daga jarrabe-jarraben. Lafiya yau, gobe ba lafiya. Yau akwai abin da za a ci, gobe ba abin da za a ci. Haka rayuwar annabawan ta gudana.
وذلك من تمام حكمته.
Wannan jarraba da Allah yake wa annabawansa yana daga cikar hikimar Allah.
نعم، ليظهر شرفهم في هذه المقامات.
Daga irin hikimar da Allah ya kunshe, saboda Allah ya fito da ɗaukakar annabawa a cikin irin waɗannan matsayai na ibtila'atu da jarrabe-jarrabe da musibu da Allah yake jarraba, su zama taurari, su zama raneku da za mu dinga koyi da su, mu ga irin yadda Allah yake so bawa ya kasance in Allah ya yi masa jarraba. Mu ga yaya ya kamata mu dinga tunkarar musibu da Allah ya jarabce mu da su. To yana daga hikimar jarrabar annabawan saboda su zame mana ababen koyi, kuma su zame mana rarrashi. In har annabin Allah wanda Allah ya fi ƙauna fiye da duk sauran bayi, amma Ubangiji bai ɗauke masa jarrabawa tasa ba, Ubangiji bai nesa tashi gabaran bala'o'i ba, hasali ma ya fi ma zazzaga musu bala'i fiye da kowa, ya fi jarrabarsu fiye da sauran bayi. To idan haka lamarin yake a tare da su, masoya Allah, makusanta Allah, ‘yan fadar Allah, to mu ‘yan kuci ku ba mu wa muke da ba za a jarrabe mu ba? Suwa muke da ba zai jarrabe mu ba? Ya nasa ya nasa ma jarraba su yake. To mu sauran kuma waɗanda ba mu cikin lissafi ma, kaga komai tsananin bala'i sai ka shafa kanka ruwa, sai ka rarrashi kanka, sai ka tuno da irin jarraba da yawa ya nasa ya nasa annabawansa.
ويبين أمورهم.
Amin. Ya kuma bayyanar da al'amarinsu.
ويتم كلمته فيهم.
Ya tabbatar da cikar kalmarsa a cikinsu, cewa su ne ƙololuwar al'umma, saboda sai a ga sun fi kowa juriya, sun fi kowa haƙuri, sun fi kowa yarda da hukuncin Allah, sun fi kowa miƙa wuya ga Allah. To ai an ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Ya za a san matsayin annaba duk a irin waɗannan halayen da waɗannan ɗabi'un in ba a jarraba su?
وليحققوا بامتهانهم بشرتهم.
Bashariyatahum. Kuma dan ya tabbatar da cewa a ba jinsin mala'iku Yesu ba ko wani jinsi na daban wanda su ba ‘yan adam ɗin ba, su ba mala'ikun ba, su ba aljanun ba, a'a, ya tabbatar mana da irin jinsin namu ne dai na ‘yan adam ya zaɓe su daga cikinmu.
ويرتفع الالتباس عن أهل الضعف فيهم.
Ya zama dukkan wani ruɗu ya kau gaburan ma'abota raunin fahimta da raunin hankali a cikin lamarin annabawa. Da yau inda Ubangiji zai kuɓutar da su daga dukkan wata jarrabawa, dukkan wata musiba, dukkan wani bala'i, komai a duniyan nan sai yanda suke so haka Allah zai musu, komai ya ji, ai halaka za a yi ta yi, riƙonsu za a yi alloli a matsayin iyayen giji za a kalle su.
الله أكبر.
Amma dai nuna cewa gajiyayyu ne su ma, bayi ne su ma, ‘yan adam ne su ma.
سبحان
Da haka daga lokaci zuwa lokaci daga hikimar jefa musu jarrabawar kenan, jefa musu musibin, saboda mu tabbatar su ma hadisan ne, su ma fararrun ne, su ma gajiyayyun ne, alaihimus salatu wassalam.
لا إله إلا الله. سبحان الله.
Amin.
لئلا يضلوا بما يظهرون من الأجائب على أيديهم دلال النصارى بعيسى بن مريم.
Dan kar masu raunin hankali su ɓace saboda ganin irin abin da Allah yake bayyanawa a tare da annabawa na al'amura masu ban mamaki, wato mu'jizozi da Allah yake ba su. Irin yadda nasara suka ɓace saboda gigita da lamarin Annabi Isa. To sun ga irin ma'ajizu baƙi wanda Allah ya ba wa Annabi Isa. Zai warkar da makaho, zai warkar da kurma, zai warkar da bebe, zai warkar da gurgu, kai hasali uwa uba matacce ma zai tashe shi ya raya shi ya komo cikin al'umma shi gaba da rayuwarsa.
الله أكبر. سبحان الله.
To wannan abubuwa da Annabi Isa Allah aiko shi da su, waɗannan ma'ajizu baƙi masu gigita hankali, sai suka zama su ne babban sababi da ya halakar da al'ummar Annabi Isa, su Nasara. Suka ce, a wannan ai ba ɗan adam ba ne wannan, wannan ɗan Allah ne.
Subhanallah.
Irin wannan abubuwa haka, a sai ɗan Allah wannan.
وليكون في محنهم تسلية لأممهم.
Kuma dan ya zama a samu rarrashi ga al'ummatansu a cikin irin jarrabawa da Allah yake ga annabawansa.
ووقور لأجور ووقور
Wufur ujurihim.
نعم.
Kuma saboda cika saladan su annabawa da manzanni.
نعم، عند ربهم.
A wajen mahaliccinsu.
تماما على الذي أحسن إليهم.
Dan cika sa abusa abin da ya kyautayinsa zuwa gare su na annabtarsa da manzantarsa.
قال بعض المحققين.
Shashin malamai muhaƙiƙai suka faɗa.
وهذه الطوارئ والتغييرات المذكورة.
Waɗannan al'amura masu tsirowa ga ɗan adam da wannan jirkice-jirkice da suke samunsa.
نعم، المذكورة.
Wacce aka ambata a haƙƙin annabawa.
إنما تختص بأجسامهم البشرية.
Ta keɓanta ne da jikunansu waɗanda ta tsantsanci ga sallar bashariya.
المقصود بها مقاومة البشر.
Wanda da jikunan nasu ne Ubangiji yake nufin su gogayya da sauran ‘yan uwansu bil adama.
ومؤاناة بني آدم.
Su gamu da ɗawainiya ta lamarin ‘yan adam.
لمشاكلة الجنس.
Saboda irin kamaceceniya ta jinsi.
وأما بواطنهم.
Ai mu A kasance mu ‘yan adam za mu fi sabawa, za mu fi sakin jiki, ya zama wato ‘yan uwanmu ne ‘yan adam, su jakadun na Allah a tare da mu. A yanda zai zama mu muna ‘yan adam kuma ya turo mana mala'iku, ai kaga gambiza, abu ya zama gambiza. Ba za mu samu sakuwar rai ba, ba za a samu sabo cikakke ba, kamar da za a samu tsakaninmu da jinsinmu na bil'adama. Haka yanzu da a ce aljanu ne, daga aljanu Allah yake turo mana manzannin ko annabawa, kaga ai gambiza ta yi nisa, yanda jinsin bil'adama za mu saki jiki mu aminta da aljan, mu saba da shi, kaga ba kowa zai iya wannan ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Wa amma bawatinuhum.
Amma baɗinonin annabawa.
Famunazzahatun ghaliban an dhalika.
To a mafi yawancin lokuta ababen tsarkakewa ne ga barin wancananka.
Ma'sumatun minhu.
A bar karewa ce daga gare shi.
Muta'allaqatun bil mala'il a'la.
Baɗininsu bai rataya da irin abin da ya rataya ga 'yan adam ba, ya rataya ne baɗinin annabawa, zuciyarsu, hankalinsu, tunaninsu, wannan bai ta'allaka da mu ba. Suna wata duniyar.
Subhanallah.
Suna duniyar mala'iku. A zahirinsu suna a duniyar mu, amma a baɗininsu suna a duniyar mala'iku, suna fadar Allah.
Wal mala'ikati.
Eh.
Wa li'akhziha anhum.
Kuma saboda riƙarmu saƙon Allah daga hannun annabawan.
Wa talaqiha alwahya minhum.
Da kuma karɓanmu wahayi da Allah ya aiko zuwa gare mu ta hannun annabawan nasa.
Qala wa qad qala sallallahu alaihi wa sallama.
Masu wannan bayani daga malamai suke cewa gashi dama ma'aikin Allah yana cewa
inna aynayya tanamani wa la yanamu qalbi.
Haƙiƙa idanuwana suna rintsawa amma zuciyata ba ta bacci.
Wa qala.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya faɗa.
Inni lastu ka hay'atikum.
Haƙiƙa ni ba kamar irin ku nake ba.
Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini.
Dan adam ne ni amma ba kamar sauran ƴan adam nake In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ɗan adam nake irin yanda kuke ‘yan adam amma ba irin ku nake ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yake mana bayan daga inda za mu fahimci cewa ba duk ɗan adam aka taru aka zama ɗaya ba. Da haka shi ɗan adam ne Amma ya sha bamban da gare mu.
Sallallahu
Ya ce haƙiƙa ni nakan yi ni a to ba eh hakan ne.
Na'am, Allah ya tuna.
Nakan kwan ba ci ba sha, saɓanin sauran 'yan adam. Ni nakan kwan nai kwana da kwanaki babu ci babu sha, Allah shi yake ci da ni, shi yake sha da ni.
Subhanallah.
Ba tare da na sa abinci a bakina ba.
Sallallahu alaihi
Abin da yake sa mutane in sun sa abincin a bakinsu, to sai ya sa min shi ba tare da na sa abincin a bakina ba.
Subhanallah. Wa qala.
Amin. Ma'aikin Allah ya faɗa.
Lastu ansa.
Ni akan kaina ba na mantuwa.
Walakin unassa li asunna.
Sai dai Allah yakan ƙaddara min yin mantuwar in yi nufin ya kafa wani hukunci na shari'a ta kan wannan mantuwar tawa.
Na'am. Fa akhbara anna sirrahu wa batinahu wa ruhahu bi khilafi jismihi.
A wannan hadisai sai ma'aikin Allah ya bayyana mana cewa baɗininsa da sirrinsa da ruhinsa
Bi khilafi jismihi.
Hukuncinsu ya sha bamban da hukuncin gangar jikinsa, zahirinsa.
Na'am. Wa zahirihi.
Da zahirinsa.
Wa anna al-afat allati tahillu zahirahu min da'afin.
Kuma ya bayyana mana cewa irin cututtuka da suke iya samun zahirin gangar jikinsa na daga rauni Da yunwa.
Wa ju'in. Wa saharin.
Da rashin bacci.
Wa naumin.
Da kuma rumtsawa.
La yahillu minha shay'un batinahu.
To babu ɗaya daga irin wannan da yake sauka a baɗininsa.
Bi khilafi ghairihi min al-bashari.
Saɓanin waninsa daga ‘'yan adam.
Fi hukm al-batini.
A hukuncin baɗininsu.
Li'anna ghayrahu idha nama.
Saboda wani ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama na daga ‘'yan adam idan sun yi bacci.
Istaghraq an-nawmu jismahu wa qalbahu.
Sai baccin ya nitse gangar jikinsu da kuma zuciyarsu da baɗininsu. Gaba ɗaya muke tsindima cikin baccinmu in mun tashi bacci. Zahirinmu da baɗininmu. Ba ma sanin inda muke sai Allah ya farko da mu.
Wa huwa sallallahu alaihi wasallama fi nawmihi hadirul qalbi.
Shi ko shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama hatta a cikin rumtsawa ta sa zuciyarsa mahalarciya ce, bata nutse a cikin bacci ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zikirullahi yake shi.
Kama huwa fi yaqzatihi.
Irin yadda zuciyarsa take a halarce a lokacin farkensa, to a lokacin rumtsawarsa ma haka zuciyarsa take a watsake a farke.
Hatta qad jaa fi ba'd al-athari.
Har dai an samu an ruwaito a shashin hadisai
annahu kana mahrusan min al-hadathi fi nawmihi.
cewa Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance abin karewa ne daga kari hatta a cikin halin baccinsa ko kuma rumtsawa tasa. Maki Allah kari baya riskarsa a halin rumtsawa.
Likauni qalbihi yaqzana.
Saboda kasancewar zuciya tasa a farke.
Kama zakarnahu.
Irin yadda muka ambaci wannan bayani.
Wa kadhalika ghayruhu.
Haka na wani ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga 'yan adam.
Idza jaa da'ufa.
Idan ya yunwa, ya ji yunwa, to sai ƙarfin jikinsa sai ya rauni.
Da'ufa lidhalika jismuhu.
Eh, duk ɗan adam in yana jin yunwa to ba shi da ƙarfi, ba shi da kuzari, ba shi da kumari. Abin da za ka iya a halin ƙoshinka, in za ka ɗau bulo 10 a halin ƙoshinka, bulo ɗaya sai ya zo ya nemi ya gagare ka a halin yunwa.
Wa kharat quwwatuhu.
Ƙarfinsa sai ya ragwaje idan yunwa ta gallabe shi.
Fabatalat bil kulliyati jumlatuhu.
Sai gaba ɗayan wato ƙarfin jikinsa ya zama ya ɓalɓalce.
Wa huwa sallallahu alaihi wasallam qad akhbara annahu la ya'tarihi dhalika.
Shi kuwa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya labarta mana cewa irin wannan baya samun sa.
وأنه بخلافهم.
Ya bayyana mana cewa shi saɓanin sauran 'yan adam ne a cikin wannan haƙiƙa ta sa.
لقوله: إني لست كهيئتكم.
Saboda faɗinsa: Ni a haƙiƙata ba kamar irin halittar ku nake ba.
إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني.
Haƙiƙa ni nakan kwana, kai ba kwana ba, abin da yake nufi yakan yi kwana da kwanaki. Shine haƙiƙar abin da yake nufi.
Na'am. Na'am.
Nakan yi kwana da kwanaki babu ci babu sha.
Na'am.
Allah ne mai ci da ni, shine mai sha da ni.
وكذلك أقول.
Kuma haka na ina cewa
إنه في هذه الأحوال كلها
shi shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗannan halaye na 'yan adantaka baki ɗayanta,
من وصب ومرض
na daga halin wahala da kuma halin rashin lafiya, dajarin da ƙosawa,
وسهر Na'am. نعم، وغضب
da halin fushi,
لم يجري على باطنه ما يخل به.
Wani abu da zai gurɓata baɗininsa baya iya samunsa.
ولا فاض منه على لسانه.
Ba kuma wannan hali da gangar jikinsa ta shiga zai bayi zuwa ga ya zama wani abu ya gangaro akan harshensa
وجواريه ما لا يطيق
ko akan sauran gaɓuɓɓansa
ما لا يليق به.
Abin da bai kamace shi ba. Komai tsananin yunwa, komai tsananin ƙishirwa, komai tsananin rashin lafiya, komai tsananin fushi, sai na Rasulullahi ba zai yi abin da yake ba daidai ba,
صلى الله عليه وسلم.
Ba zai faɗi abin da yake ba haka ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
كما يعتري غيره من البشر.
Irin yanda haka take riskar wani sana daga 'yan adam.
مما نأخذ بعض في بيانه.
Daga abin da za mu shiga cikin yin bayanin ƙarin bayani a kansa insha Allah a wannan fasali da za mu shiga ciki yanzu.
فصل.
Wannan fasali kenan.
فإن قلت فقد جاءت الأخبار الصحيحة.
Idan ka ce to ai haƙiƙa labarai ko hadisai ingantattu sun zo
أنه صلى الله عليه وسلم سحر.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama an masa sihiri.
كما حدثنا الشيخ أبو محمد التعابي بقراءة عليه قال: حدثنا حاتم بن محمد، حدثنا أبو الحسن علي بن حلف، حدثنا محمد بن محمد، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا البخاري، حدثنا عبيد بن إسماعيل، حدثنا أبو أسامة عن هاشم بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت.
Aka rawaito ga Hisham ɗan Urwa, ga shi Urwa ɗin, ga sai ta tuna Aisha Ummul Mu'minin tace:
سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An taɓa yin sihiri ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.
حتى إنه ليخيل إليه أنه فعل الشيء وما فعله.
Saboda zafin wannan sihiri sai ta kai ga haddin da ma'aikin Allah sai ya zaci cewa ya aikata abu a halin bai aikata ba.
وفي رواية أخرى.
Ya zo cikin wata riwayar daban.
حتى كان يخيل إليه أنه كان يأتي نساء ولا يأتيهن.
Sai da aka dinga suranta ga ma'aikin Allah sai ji kamar zai iya kusantar iyali a halin ba zai iya ba.
الحديث.
Karanta wannan hadisi har zuwa ƙarshensa. Wannan matsala ce da ita ma a yau ana hayaniya a kanta.
وإذا
Matsala ce wadda in aka tsaya aka dube ta da madubi na ilimi da basira ba ta da wani rikici. Ya zama an taɓa yi wa ma'aikin Allah sihiri irin nau'in sihirin da ba zai taɓa manzancin ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi sallama, a tsabar abin da ya shafi bashariyar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wannan ababin ibtila'i ne da Allah yake yi gare su, makusantan nasa, masoyan nasa, wanda babu wata tawaya a janibin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai illa ba ga wanda aka yi wa sihiri take ba, illa ga shi wanda ya sihirin take. Ai muni na sihiri ba a kanka in an ma sihiri ya kama ka, ba a kanka munin sihirin yake ba, a munin sihirin ai yana ga wanda ya aikata sihirin. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, kamar da duk bayanai suka gabata, abubuwa ne na bashariya. Duk abin da yake a babin bashariya wanda ba zai yakushi annabta ba, ba zai yakushi risala ba, to Ubangiji tabaraka ta'ala mai iko ne ya jarraba annabawansa irin dukkan abubuwan da suke a wannan aji. Da haka sai iya sa musu zazzafan ciwo, zazzafan rashin lafiya, zuwa ga haddin da akwai daga annabawa waɗanda an jarabce su da rashin lafiyan da har makancewa sun yi. Yanzu ba ga annabi Yaqubu ba, ba an taɓa jarrabarsa da makanta ba ma, kuma Alƙur'ani ne ya faɗa. To babu yanda Allah bai iya ba. Ga sayyidina Ayyuba, yanzu wace irin jarraba ce Allah bai jarraba sayyidina Ayyuba da ita ba, in banda ƙazaman wanda a layin tatsuniya suke, abin da ya kai ga haddin da zai zama ya yakushi annabtarsa ko manzancinsa, shine abin da ya kamata mutane su daɗa tsayawa su fahimta. Duk wata jarrabawa Allah zai iya wa annabawansa a babin bashariya, bashariya da ba za ta taɓa ko ba ta taɓa manzancinsu ba. Kaga sai na Ayyubu, duk irin abin da ake hakaitarwa an jarabce shi da shi, amma duk abin da ya zama ya taɓa risalarsa, ya yakushi risalarsa, kaga wannan kai tsaye malamanmu ba su yi wani saɓani ba, suka angije wannan. Ce ba za a gaskata ire-iren waɗannan labarai ba, musamman ba Alƙur'ani ne ya faɗa ba, kuma ba su zo a sunna ingantacciya ta Sayyidina Rasulullahi ba, a labarai ne na Yahudawa, tatsuniyoyi ne na Banu Isra'ila. Amma duk wata jarraba da kaji an ce an wa Sayyidina Ayyubu wacce ba taɓa risalarsa ba, abinda nake nufi da wacce ta kai ga haddin taɓa risalarsa yanzu kamar ɗin abubuwan da ake faɗa na cewa ƙafa ta yi gyambo. Allah ba zai jarrabci wani annabi da annabawansa da cutar da har za a samu gyambo a tare da annabawan Allah ba. Ba sa yin abin da yake za a ƙyanƙyame su, za a ƙazantarsa. Allah ba ya jarraba annabawa da irin waɗannan. Amma duk abin da bai shafi irin wannan ba, ja'izi ne a haƙƙin annabawa zan Ubangiji ya jarrabe su da shi. Haka yau da cewa aka yi an masa sihiri, sai in ya zo yana karanto wahayin da aka saukar gare shi, sai ya dinga tuntuɓan harshe. Ko in ya zo zai iya da mutane wahayin da Allah ya saukar gare shi, sai ya kasa magana. Ko wani abu makamanci haka. Kaga wannan kai tsaye ya taɓa risalar Sayyidina Rasulullahi. To dole a tsarkake shi gaburan wato tsallakawar ko faruwar sihiri a haƙƙinsa irin wanda zai bayar da irin wannan natija. Amma idan natija ce sihiri ya bayar ta zafin rashin lafiya kawai a haƙƙin shugaba, a gangar jikin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wannan babu wata mushkila a ciki, babu wani aibi a tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama dan waɗannan miyagun bayi sun yi masa sihiri, sihirin ya bayar da natijar zazzafar cuta, mummunar cuta a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wannan kamar da malamai suka yi bayani, babu wani abu da ya karo da risalar Sayyidina Rasulullahi. Za mu angije wannan ne inda a irin nau'in da zai zama yaya kushi risala ne ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma wannan yanda lamarin yake a tare da mu malamanmu na ahli sunna, su ma malaman shi'a, wannan ita ce haƙiƙar abin da magabatansu suke a kai. Duk da kamar da kwanaki ne muku ishara, mai yiwuwa a yau inda za ka bibiyi malaman shi'a na yau za ka samu suna ƙaryata kamar wannan hadisin, suna ƙaryata shi, suna zafafawa a cikin mas'alar. To amma wannan malaman shi'a na yau kenan. Amma malaman shi'a na da ɗaya muke da su a wannan fahimtar. Kamar yadda muke ganin ingancin wannan hadisi, magabatan shi'a, manyan malamansu, manyan maraji'unsu, su ma haka suke inganta wannan hadisi. Sun kuma yi bayanai masu gamsarwa ta yaya haka take faruwa a haƙƙin annabawan Allah. Wataƙila ma irin bayanin da suka yi, wataƙila ma da za a kai ta muku da shi ma za ka ji sun yi bayani ma, to in baka ce mafi gamsarwa daga irin wanda malamanmu suka yi ba, to bai gaza irin wanda namun suka yi ba. In rugun tsimin sauka bai cunkushe min ba, mai yiwuwa insha Allahu na ɗan tsakuro muku wani bayani suka yi akan wannan matsalar ta hukuncin yin sihiri ko riskar sihiri a haƙƙin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Abinda duk zai taɓa risala, to shi malamai suka tabbatar shine abin koriya, amma duk abinda ba zai taɓa risala ba, zallar bashariya ce, to ba mu da alhakin mu wuce gona da iri. Sayyidina Rasulullahi ya fi kowa, ya sha gaban kowa, amma duk irin shalallekun martabarsa da darajarsa ba ta fidda shi daga haddin kasancewarsa ɗan adam ba. Duk irin darajar da Allah ya ba sayyidina Rasulullahi, duk ɗaukaka da girman da Allah ya ba sayyidina Rasulullahi, yana nan a cikin shatar iyakar bashariya, bai ƙetare daga haddin bashariya ba. Aka wuce gona da iri ne duk wani abu da za mu ji na bashariya a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi sallama, sawa'un yana da illa abin ga risala ta sayyidina Rasulullahi, ba shi da illa a risalar sayyidina Rasulullahi, nan da nan mu ce a mu saboda tsananin ƙauna, saboda da'awar girmamawa ga sayyidina Rasulullahi, abu ne ya tabbata ta kan hanyoyi ingatattu, nan da nan mai gangancin mai gaba gaɗin mu angije shi. A ba komai muke da wannan haƙƙin na mu angije shi ba. Idan an kawo hadisi da ya ce iyayen shugaba ba aljanna suke ba, in mun angije wannan muna da wannan haƙƙin, muna da wannan damar, saboda za mu angije shi ne muna masu jingina ga aya alƙur'ani. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba zan ka ce ka ƙaryata hadisan da suka tabbatar da an yi ma'aikin Allah sihiri, da wace aya za ka dogara? Ina ayar da ta ce ba za a yi masa ba? Za ka jawo ka ce ai Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Ai wallahu ya asimuka minan nasi, za a kare shi, ba za a bari su halakar da shi ba ake nufi. Amma ba wai ba za a bari daga lokaci zuwa lokaci wata izaya ta 'yan adam ta samu manzan Allah ba. Idan za ka ja wallahu ya asimuka minan nasi ka kore batun sihiri da aka yi ma'aikin Allah, ashe abin da ya faru a daga Uhud ma sai ka ƙaryata shi. Shehu ma kamata ma kafin ma ka ƙaryata sihirin ma ka ƙaryata abin da ya faru a dagar Uhud. Ga wallahu ya asimuka minan nasi. Da haka babu karo tsakanin wannan hadisi na zancen sihirin Labidu ɗan La'asamu da kuma Faɗin Allah wallahu ya asimuka minan nasi ta fuskoki daban-daban. Daga ciki wannan da na ambata muku cewa aya ba tana nufin ba wata izaya da Allah ba zai jarrabi ma'aikin Allah ta kan mutane su iya aukar da wata izaya a janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam, ba haka aya take nufi ba. A Ubangiji ba zai sallada su ba, zai ba su nasara ba, ba zai ba su sa'ar sa halakar da sayyidina Rasulullahi ba. Shine abin da ake nufi da wallahu ya asimuka minan nasi. Amma wannan bai hana kaga da ya je Da'if, irin izayar da aka bari mutanen suka yi sayyidina Rasulullahi a babin ibtila'i ga sayyidina Rasulullahi, wallahu ya asimuka minan nasi bata hana irin abin da ya faru ga shugaba ya faru ba a Ɗa'if. Wallahu ya asimuka minan nasi bata hana abin da ya faru ga shugaba na ibtila'i a dagar Uhudu ya faru gare shi ba, da sauran ire-iren waɗannan daga abin da tarihin rayuwar shugaba ya hakaitar. Yana daga kuma fuskokin da wallahu ya asimuka minan nasin ba za ta ci karo da irin wannan abu da aka hakaitar ba. Ai mai wuya zama wannan aya ta sauka ne bayan wannan hadisar, kamar da kafin saukar wallahu ya asimuka minan nasin, ai tarihin rayuwar shugaban an bayyana mana cewa ai a da wato gadin ma'aikin Allah ake yi, sahabbai kwana suke yi suna yin me kuke kiransa in yau waɗannan sun zo shiftin. Amma akwai Hausar ma, Hausar ce bata faɗo ba, amma akwai Hausar, ba sai mun ɗau shiftin ɗin ba, amma dai tun da dai shiftin ɗin ce ta zo yanzu shikenan. To suna shiftin ɗin yawa, karɓa karɓa, suna karɓa karɓa, suna karɓa karɓa wajen tsaron ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sai sayyidina Rasulullahi ya leƙo cikin dare, sai ya ce to Allah ya hutar da ku, kowa ya koma gida ya kwana cikin iyalinsa. Masu gadin na sayyidina Rasulullahi, masu tsaron nasa, sai ma'aikin Allah ya sallame su. To kaga ai ita kanta ma wallahi ya asimuka minan nasin, abin da ya gabaci saukarta ba daidai yake da abin da ya biyo bayan saukarta ba. Haka shi kansa wannan, ita kanta wannan hadisa sai mun tsaya mun yi tantancewar cewa anya ma ba kafin wallahu ya asimuka minan nasin ma wannan hadisar ta faru ba, amma bayan ta ne ita wallahu ya asimuka minan nasin ta sauka. Wannan ɗayan fuskokin ne. Wata fuska kuma kamar da na gaya muku, a ko da mun ɗauka cewa bayan saukan wallahu ya asimuka minan nasin wannan ɗin ta faru, ba a samu karo da wallahu ya asimuka minan nasi ba. Saboda ai ba a sallada wannan sihiri ya zama burinsu ya cika suka halakar da ma'aikin Allah ba. Ai an lalata sihirin, sun yi sihirin amma ba a bar shi ya zarce ba, aka saukar masa da makarin sihirin. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sannan kuma qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Wannan kusan ƙarar Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Qul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi. Me ake nufi da min sharri naffathati fil uqadi? Sihiri. Wannan shine abin da sunna ta kai ta ce yayin da aka yi masa wannan sihirin ne sai Allah ya saukar masa da wannan ayoyin aka karya wannan sihirin. Sihiri ne da aka yi shi aka ƙuƙƙulla shi, tsirkiya aka samu aka ƙuƙƙulla ƙulli har 11. Suka yi irin ƙasa-ƙasan da suka yi sai da suka samu gasu na ma'aikin Allah ƙwaya 11.
Aka yi ƙulli 11, kowane ƙulli aka sa silin gashi guda na ma'aikin Allah aka ƙudura, aka yi irin tsatsibar da aka yi. Aka je cikin kururrumar rijiya, aka ɗau, aka sa a sanhon dabino, aka ɗau dutsen niƙa aka danne. Ubangiji ya bankaɗa, ya fallasa, aka turo Jibril aka ce ya Rasulullahi, wannan cuta da kake fama da ita sihiri ne, ga kuma wanda ya sihirin, ga kuma inda aka je aka ajiye tsatsabar sihirin. Sayyidina Rasulullahi ya tashi Sayyidina Ali, ya je ya dira a cikin rijiyar, ya je ya samu wannan tsatsuba irin yadda manzon Allah ya hakaitar, Jibril ya gaya masa, haka je ya samu a cikin rijiyar. Ya je ya ɗauko ya kawo gaban ma'aikin Allah. Allah ya saukar da sayyidina Rasulullahi waɗannan ayoyi, yana faɗa duk sanda ya jawo aya guda sai ƙulli guda sai ya ware. Yana jawo aya ta gaba sai ƙulli na gaba sai ya sake kwancewa. In ka haɗa ayoyin suratul Falaki da suratul Nasi, aya 11 ce. Yana gama karanta su aya 11 nan, ƙulli 11 ya gama warewa. Menene abin da aka yi ƙasa da martaban manzon Allah a wannan hadisa da za mu tashi muna haya gaga sai mun ƙaryata wannan hadisi? Ai hadisi in za a ƙaryata shi sai ya zama fi ma la budda, sai ya zama ba mu da wani zaɓi, saboda irin haɗarin da yake ciki kamar da nake gaya muku, saboda kar a je garin neman gira a rasa ido. Garin nan da nan mu musu hadisi yanzu yanzu mu ƙaryata hadisi, tun muna can kar mu je mu dinga ƙaryata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda mai gari yawa ya a cikin haka. Amin. Daga a dinga tafiya a sannu, a dinga taka tsantsan. Bayani dai duk ya gabata. Yanzu kaga wannan abin da ya faru na tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau wasu abaibai suke ganin sa, gani suke wannan shaqqus sadri, su a nasu ganin tasu fahimtar gani suke wai wannan an kaskanta manzon Allah, an ce an fita masa da hazzu shaytan. A lokacin da aka ɗaukaka kuma ya zama a sannan aka kaskanta. Haka ita wannan, wani yayi ma'aikin Allah sihiri, kafin ka ce meye wannan, an turo Jibrilu ya shaida masa, eh sihiri aka yi maka, wane ne ya maka sihiri, ga inda aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda za a samu abin da aka yi tsatsawa sihirin. Ka tura Ali ya je ya ɗauko maka. Ya tura Sayyidina Ali ya je ya tarar da abin irin yadda aka faɗa, ya ɗauko ya kawo gaban ma'aikin Allah, an saukan masa da ayoyin da za su karya sihirin, ya jawo an karya sihirin. Yanzu sai mu shishigi sai mu ce an tozarta manzon Allah ko an kaskanta darajar manzon Allah a wannan. Haba bayin Allah, haba bayin Allah, kar mu wuce gona da iri, kar mu wuce gona da iri. Amin, amin, amin.
وإذا كان هذا من التباس الأمر على المسحور.
Idan irin wannan ya kasance daga irin wato yanda al'amari yakan rikice ga wanda aka yi masa sihiri zazzafa.
فكيف حال النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك؟
To ya halin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake a cikin wancananka?
وكيف جاز عليه وهو معصوم؟
Ta yaya haka ya yiwu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin shi ma'asumi ne?
فاعلم وفقنا الله وإياك.
To ka sani ya kai mai irin wannan tambaye-tambaye a cikin zuciyarka. Allah mana gamtakatar da mu da kai.
أن هذا الحديث صحيح متفق عليه.
Cewa wannan hadisi hadisi ne ingatacce, gaba ɗayan malaman hadisi sun gama a bisa ingancinsa. Ba zai musu ba.
وقد طعنت فيه الملحدة.
Amma makangara sun yi suka a cikin ingancin wannan hadisi. Kaji makangara mulhida su ne suke sukan ingancin wannan hadisi.
وتذرأت به.
Suka kuma wato fake da shi.
نعم.
لسخف عقولهم.
Saboda wautar hankulansu.
وتلبيسها على أمثالها.
Da ƙoƙarin rikita lissafinsu ga ire-irensu na masu raunin hankali.
إلى التشكيك في الشرع.
Ya zuwa jefa kokwanto a cikin lamarin shari'ar ma'aikin Allah.
وقد نزه الله الشرع.
A halin ko Ubangiji ya riga ya tabbatar da tsarkake shari'a tasa da annabin nasa.
والنبي أما يدخل في أمره لبسا.
Gabaran dukkan wani abu da zai iya shigar da wani ruɗani a lamarin manzon Allah.
وإنما السحر مرض من الأمراض.
Shi ko sihiri wani nau'i ne na rashin lafiya daga sauran rashe-rashen lafiya. Rashin lafiya ne wanda yake samun mutum ba ta kan wato hanya ta al'ada da rashin lafiya ke samun mutum ba.
نعم.
A ta kan wata tsatsiba da wani mugun bawa ya je ya tsatsiba tsatsibanta, ya zama wannan illa ta samu bawa.
وآرض من العلل.
Mai bujurowa ne na daga illoli.
يجوز عليه كأنواع الأمراض.
Wanda yake iya yiwa a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kamar sauran nau'o'in rashe-rashen lafiya.
مما لا ينكر.
Daga abin da ba za a iya Musa shi ba a haƙƙin ma'aikin Allah. Saboda me? Saboda bai yi karo da risalar manzon Allah.
ولا يقده في نبوته.
Kamar sauran rashe-rashen lafiya. Ba kuma ya suka a cikin annabta ta ma'aikin Allah.
وأما ما ورد أنه كان يخيل إليه.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
بذل سؤالي يا
Tabibi wa hakimi, ajirni minan niran ya khayra rahimi.
وسلي على
المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا
أمره شطا. بسم الله.